Yanzu shirin nan mai dogon zango watakon Gidan Sarauta yacca ya kawo mana ƙawataccen shirin nan. Ganin yacca a yanzu shirin nan mai dogon zango ya shirya dawowa, ganin yacca aka tsaya. To fa, idan ba za ku manta ba, masu kallon mu da sauran mu, idan ba za ku manta ba, ganin yacca aka tsaya lokacin da Prince Bello ya saki Bintu. To fa, tabbas Prince Bello ya saki Bintu, ganin yacca mai martaba ya yi umarnin cewa da shi ya gaggauta sakin Bintu. Sai dai Bello ya bi umarnin Yarima ganin da ya saki Bintu shine zai zama mai mafi alkhairi a cikin gidan sarauta. To fa, bayan Bello ya yanke ɗanyen hukunci, ganin yana tunanin Yarima zai wuce. To fa, sai dai Yarima ya gargaɗi Bello ganin cewa ba shi ba sakin Bintu ba ne ya sa shi rashin lafiya. Sai dai abin da Fa'iza ta aikata. To fa, tabbas Fa'iza ta aikata mummunan abu a cikin shirin nan mai dogon zango watakon Gidan Sarauta. Ganin yadda ta yi baƙin ciki da ta kashe ɗan da ke cikin cikin Bintu. Sai dai ta yi amfani da likitoci ganin yadda suka sa mata poison na ƙwayoyi da allurori suka kashe ɗan da ke cikin Bintu. To fa, sai dai likita ta gurfana a kotu ganin yadda Bello ya ce ba zai ƙyale ta ba abin da ta aikata. Nan gaba idan aka ba ta kuɗi za ta iya kashe ɗan adam wanda ma ba jariri ba. To fa, jin haka dai abin da sarki ya ji ganin cewa haka abin da Fa'iza ta aikata a halin yanzu, Yarima ya yi fushi da Fa'iza. Ganin haka ya yi umarnin da Fa'iza ta maza maza ta gaggauta zuwa wajen Bello ganin ya yafe mata. To fa, sai dai Yarima ya gargaɗi mai babban ɗaki muddin Bello ba zai taɓa dawo da Fa'iza gidan mijinta ba. Ganin cewa fa a
yanzu Fa'iza tana da mummunan hali ganin yadda.
To fa, daga bakin Bello da ya bi umarnin Yarima ganin yacca ya saki Bintu saki ɗaya. Sai dai Yarima ya yi farin cikin jin hakan, amma ya ce da Bello dai fa idan Bintu ita ce mafi alkhairinsa to zauna ita, idan kuma ba ita ce ba ya haƙura da ita. Sai dai Bello kawai ya bi umarnin mai martaba ganin kada ya guje wa mai martaba duniya ta wulaƙanta shi. Sabida mai martaba da mai babban ɗaki sun yi ca akan Bello ganin da ya saki Bintu. To fa, sai dai Bello ya yi tunanin kada bakin iyayensa ya bi shi ganin cewa fa yanzu ya yi da ya yi yanke hukuncin sakin Bintu. To fa, a baya dai hankalin Fa'iza ya yi matuƙar tashi ganin yacca ta ga Bintu ta samu ciki har ana sa mata ran za ta haifi ɗa namiji. Sai dai Fa'iza abin ya matuƙar ƙona mata rai ganin haka hankalinta ya yi matuƙar tashi saboda ita Bello bai samu ciki da ita ba, ya samu da ciki da Bintu. To fa, jin haka Fa'iza hankalinta ya yi matuƙar tashi ganin haka ta je ta faɗa wa mai babban ɗaki me ya kamata a yi wa Bintu. Sai dai mai babban ɗaki ba ta ce da Fa'iza komai ba. To fa, Fa'iza ta yanke
ɗanyen hukunci ganin yadda ta yi, ganin yadda ta sa likitoci.
To fa, mai sauraro, duk wani abin yana faruwa a cikin shirin nan mai dogon zango watakon Gidan Sarauta. Ganin yacca Fa'iza ta aikata ɗanyen hukunci. Amma mai sauraro, idan wani ne kasance shigowar ka tasha mai albarka, muna mai roƙonka don Allah ka gaggauta taɓa mana alamar ƙararrawa da subscribing. To fa, mai sauraro, sai dai mu haɗu a comment section. To fa, saƙo daga bakin mai shadda ganin yacce ya ce mu gyara zaman mu ganin gidan sarauta yana tafiya akan kasuwa. Ganin cewa fa a yanzu gidan sarauta mutane da ɗumbin tarihi suna kallon shi. Ganin cewa fa gidan sarauta suna ɗaukar shi kamar shiri ne a gaske saboda yacce Bello ya ke fitar da acting ɗinsa. To fa, ya ce Yarima ya ba da rayuwarsa a.